Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 5 ga watan Oktoban shekara ta 2023. A cikin wannan shiri za mu ambato wani al'amari wanda yake shi ma yana buƙatar nazari. Shine a yayin da ɗiyanmu da jikokinmu da ƙannenmu, jami'an tsaronmu masu albarka ke saman filayen daga suna gwagwarmaya domin kare mutunci da iyaucin jamhuriya ta hanyar yaƙi da ta'addanci da masu yi ne. Wani abin takaici, waɗannan mayya-mayyan jami'an sojoji, janarori da mayya-mayyan masu galoli suka ce sun saka jamhuriyar Nijar cikin zaman makoki na kwana 3. To ba a yi kwana ukun ba, amma ku diba yadda huskokinsu suke. Ba a yi kwana ukun ba, ku diba yadda wasu al'amura na daban suka ɗauki hankalinsu. A daidai lokacin da al'ummar ƙasa suke cikin wani mawuyacin hali na rashin albashi. Fuskokinsu na cike da murna da farin ciki a daidai lokacin da jami'an tsaronmu galibinsu, mafi yawancinsu, ba su samu albashi ba. Fuskokinsu na cike da murna da farin ciki a daidai lokacin da uwayen iyali suka rasa inda za su sa rayuwarsu saboda rashin albashi da ba a ba su ba, abin da ya zo dab da lokacin shiga makaranta rantare. Taka musu birki za ya tabbata sakamakon abubuwan da muka gani suna bayyana tsakanin jiya da yau a cikin sassa daban-daban na duniya, a cikin ƙungiyoyi daban-daban na duniya, wanda mayya-mayyan ƙasashe suna magana, suna tausaya ma Nijar game da irin halin da ta shiga na lalacewa da tagayyara cikin watanni 2 kacal. Ministan harkokin wajen Najeriya ya tattauna da kafar watsa labarai ta ƙasar Faransa, Faransa 24, inda aka tambaye shi menene matsayin tarayyar Najeriya, menene matsayin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS dangane da wannan al'amari na jamhuriyar Nijar. Ministan ya nuna cewa yanzu abin yake ciwo ya ga dare, saboda babu abin da za a fasawa bisa ga matakan da ƙungiyar CEDEAO take bisa gare su na maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu. Ya nuna cewa kuma babu makawa sai demokaradiyya ta komo, kuma insha Allahu ba za su lamunta da duk wani yunkuri na juyin mulki ba. Don haka kenan wannan alama ce wadda take nuna cewa har yanzu lokaci bai ƙure ma waɗannan sojoji ba da suka tsindama Nijar cikin halin gaba kura baya sayaki na su komo su ce sun tuba. Tun kakin CEDEAO ta zo ta logaye su, don babu makawa yadda galas ke logayewa hakan ga za su logayewa insha Allahu, in dai har suka ci gaba da nuna halin ko in kula. To ina waɗanda suka yi ta taɓawa suna ganin cewa kamar abin da Cani ya yi wani abin alheri ne? Ina ikirari da kururuwar da aka yi na cewa za a kawo ƙarshen ta'addanci, zaman lafiya za ya wanzu, kwanciyar hankali za ta daidaita a cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar? To sai yanzu gashi shekaran jiya kusa. Kun ji dai abin da Janar Tumba ya kwaɗi, inda ya kwatanta ai waɗanga 'yan ta'adda sun mahi sojoji makamai kuma ƙarhi gare su. To yau ƙaƙa za a daidaita wagga magana da Janar Tumba ya kwaɗi, ya ce ma sun hisu makamai? Muna ji mutane sun fara gunaguni suna cewa ya ma kamata Cani ya kore shi. To ba mu sani Cani ya iya korar General Tumba ko kuma ba za a iya korar shi ba, mun san abu ne mawuyaci a gare shi. Kowane daga cikinsu yana yi ma wani kallon hadarin kaji, kamar yadda wato Yusuf Maitama Tuggar, ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya, ya bayyana. Wannan shine babban dalilin da yasa ba a san sojoji su zo saman kujerar mulki, saboda su in suka zo ba gyaran ƙasa sha musu kai ba, a'a, ƙaƙa za ni in zamna, ƙaƙa za ni wannan kujera ta zama tawa, ƙaƙa za a yi a ce ni ne ke faɗa a ji. Kenan maganar da ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya ya faɗi gaskiya ce. Abin da muke gani shine Cani ne ko Modi ne ko Tumba ne ko Salau Barmo ne, kowa daga cikinsu yana takama da ƙarfin mulki, saboda shi a nashi zato wato ana zama jagora ne a sojance ta hanyar nuna ƙarfin bindiga. To ai dama masu iya magana suka ce da aduwa ake kashe aduwa, ma'ana Cikin aduwa ake zowa a sare reshen aduwa, a je a sassaƙa ɓota, a yi gatari, kuma a zo a sare aduwa. Har ila yau, a cikin shi bayanin da ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya ya yi, ya kwatanta wata magana amincewa da wani lokaci na riƙon ƙwarya ba ta ma taso ba, kuma babu wani abu wanda za a yi illa a bi ƙa'idodi da kuma dokokin ƙungiyar gamayyar yammacin ƙasashen Afirka, CEDEAO. Haka zalika, daga cikin abubuwan da suke ƙarfafa gwiwa a sassa daban-daban na duniya, musamman ma a ƙasashe waɗanda suka san menene gishiri da romon demokaradiyya, saboda demokaradiyya ita ke gyara ƙasa, mulkin kama karya shi ke ɓata ƙasa. Kowa ya gani irin yadda ministan ƙasar Faransa Catherine Colonna ta nuna cewa lalle ƙasar Faransa babu gudu babu ja da baya, tana goyon bayan demokaradiyya, kuma tana goyon bayan maido da tafarkin demokaradiyya, tana nan tsaye akan sai an maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum saman kujerar mulki, kuma tana nan akan goyon bayan ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka, CEDEAO, kuma a shirye take ta ba da gudunmawa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, domin ganin cewa demokaradiyya an maido mata da mutuncinta, an maido mata da martabarta, saboda ko ba komi, wato a cikin bayananta ta nuna cewa jamhuriyar Nijar ƙasa ce da ya kamata a kama ma. Ganin irin yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya aza ta bisa hanya, ya saita ta, ci gaba ya fara samuwa a sassa daban-daban na ita wannan ƙasa tamu. An gani irin yadda ƙasashe suke yi ma jamhuriyar Nijar kallon girma da arziki sakamakon tsarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya aza ta na yaƙi da ta'addanci da tashe-tashen hankula a kan iyakoki daban-daban na ƙasashe na yankin Sahel. Don haka kenan wannan ci gaba ba a bari ya lalace. Wato kwaɗuwar jamhuriyar Nijar kwaɗuwar yankin Sahel ce gaba ɗaya baki ɗaya, kuma a bar waɗannan sojoji su ci gaba da cin karensu ba babbaka, kenan ba a yi ma yankin Sahel gaba ɗaya baki ɗaya adalci ba. Kasancewar nan da 'yan watanni kaɗan an gani irin yadda al'amura suka dagule, abubuwan da ba a saba gani ba, waɗanda ga su nan 'yan ta'adda sai ci gaba da kwararowa suke yi. Yau ka ji Bidim nan, yau ka ji Kwaram can, gashi nan kuma sai a ce jami'an tsaronmu ne suka faɗi. Haka zalika tana goyon bayan CEDEAO game da wato anniyarta ta maido da tafarkin demokaradiyya, wanda kuma tabbataccen zance CEDEAO ta shirya, ta kimtsa tsaf, ta daidaita, duk da irin yunƙurin da maƙiya demokaradiyya suka yi ta yi, amma haƙarsu ba ta cimma ruwa ba, duk da irin ɓata tunani na mutane da aka yi ta yi a wurare daban-daban, a ƙasashe daban-daban, aka sa mutane daji. Wato wannan ɗan lokaci da aka ja ya sa komi ya bayyana ga fili, mutane sun gane gaskiya al'amari, kowa ya gane cewar da sojoji a jamhuriyar Nijar suka yi na sun zo su kawo kwanciyar hankali, sun dai zo su kawo tashin hankali. Cewar da suka yi sun zo su ceci ƙasa, sun zo su cuti ƙasa, ko yanzu sun cuta mata. Mutane tun ba a je ko ina ba sun fara zancen wato sun gaji kenan, babu alamun waɗannan sojoji za su kai labari. Idan ba a manta ba, Firaministan wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar mai daraja Ouhoumoudou Mahamadou, daman cikin tambayoyin da aka mai tun farkon faruwar wannan al'amari, ya nuna cewa mawuyacin abu ne wato su iya tsayi da ƙafafunsu tsawon watanni 2, kasancewar manazarci ne shi a game da abin da ya shafi tattalin arziki. To kuma gashi tarihi ya ba shi gaskiya, tun ba a zo ko ina ba, albashi babu, abinci babu, wato magani babu, al'amura ga su nan dai, sai dai a yi fatan Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya kama wannan ƙasa tamu agaji, ya kawo mata sauƙi, ya hidda ta daga cikin hannun maƙiyanta, ya maido mana shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Ko ina ana cewa ƙara Bazoum, sai Bazoum. Don haka kenan Allah ka maido da Bazoum saman kujerar mulki domin ƙasarmu ta daidaita, komi ya saitu, mu samu kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura da zaman lafiya. Amin summa amin. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.